Allah ya share hawayenmu, Allah ya kawo mana wannan gidan rediyo na Ƙadiriya Rediyo kuma Ƙadiriya TV insha Allah ta'ala. Ɗariƙa ce wacce take koya wa mutane mutunci, karimci, inganci, imani da kuma zaman lafiya. Ƙadiriya ba ta da wariya. Ƙadiriya sauti ne na musulunci baki ɗaya. Wannan gidan rediyo zai masala muryar Ƙadiriya, zai masala koyarwa da tarbiyya ta ɗariƙar Ƙadiriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wannan gidan rediyo wanda kuma ba da jima ba insha Allahu zai ɗawaru ya zama haɗi da gidan talabijin, ya zo a daidai lokacinsa, ya zo a daidai lokacin da ba abin da yake tashi a wannan zamani irin abin da ya shafi sadarwa da sadar da zumunta, wato ina nufin abin da ya shafi social media da abin da ya shafi communications. A yau wannan fasahohi da Allah ya kawo a wannan zamani su ne babban makami wanda yake kaifi biyu. In ya shigo hannun Muhammadawa suka kyautata amfani da shi, ba ƙaramar hidima za a yi wa Allah ba, ba ƙaramin gata za a yi wa addinin musulunci ba. In kuma aka yi rashin sa'a ya shiga hannun maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to ɓarnar da za su yi ta kan wannan kafafe ba ƙarama ba ce. Haka ana nan fagen ana ta yi ashabul yamini da ashabul shimali. To a daidai wannan lokaci da ake ta wannan ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin shiriya da ɓata, alhamdulillahi mu samu rediyo da talabijin sababbi da za su bayyana a wannan fage a ƙarƙashin tutar ɗariƙar Ƙadiriya, wanda za su massala murya da saƙo da shiryawa da koyarwa ta ɗariƙar Ƙadiriya, ba ƙaramin ɗauki ba ne ga addinin musulunci, ba kuma ƙaramin ci gaba ba ne ga ɗariƙar tamu ta Ƙadiriya. Musamman ba mu gushe ba ƙadirawa muna kukan zuci, muna cikin damuwa da baƙin ciki a da akan cewa kowace firƙa, kowane ɓangare, kowace ɗa'ifa tana da kafafe, wasu ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, wanda suke iyar da saƙonsu, suke kaiwa ga kunnuwa da zukata da hankula na al'umma a duk faɗin duniya, in ban da mu ɗariƙar Ƙadiriya wanda shekara da shekaru an bar mu a baya a wannan fage. To alhamdulillahi, komai na Allah yana da lokaci. Irin addu'o'i da muke ta yi babu dare babu rana, Allah ya kawo wannan ɗariƙa tamu ɗauki, ya taimaki musulunci da irin koyarwarta da shiryarwarta, ya kawo kafafe da za su dinga iyar da koyarwa tacacciya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin inuwar wannan ɗariƙa ta mai albarka. Gashi Allah ya share kukanmu, Allah ya share hawayenmu, Allah ya kawo mana wannan gidan rediyo na Ƙadiriya Rediyo kuma Ƙadiriya TV insha Allah ta'ala.
To Allah gafarta malam, Duba da za a iya cewa kusan wannan kafar ta da aka buɗe mai sunan wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya, kusan za a iya cewa ita ce kafa ta farko. Wani irin jan hankali za a yi ga su gidan ko kuma da su jagororin gidan gurin irin abubuwan da za su dinga yaɗawa, sakamakon yanzu zamani ya zo, wasu sun mai da guraren kafafen sadarwa na zamani wasu gurare na gudanar da ko zage-zage ko kuma abubuwa da ba su kamata ba? Me bambancin, wani irin shawara za a ba su dangane da bambance irin wa'yancan abubuwan da wannan abu da aka rubuta masa suna da ɗariƙar Ƙadiriya?
To, shawara ta ga jagororin wannan gidan rediyo mai albarka, wanda na tabbatar ba su da buƙatar sai na ba su wannan shawara ko wannan faɗakarwa ko tunatarwa, amma Ubangiji yana cewa wa dhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ba laifi ko da ana sane da abu kuma ana tafi a kansa, in an ƙara faɗakarwa a kai, an ƙara tunatarwa, a ƙarin ƙarfafawa ne. Babban abin da nake fata wannan gidan rediyo zai ginu a kansa shine ainihin koyarwa ita ɗariƙar ta Ƙadiriya, wanda in gidan rediyon nan ya ɗau koyarwar ɗariƙar Ƙadiriya a aikace ya aiwatar da ita, to babu shakka zai bambanta daga dukkan sauran kafafen yaɗa labarai waɗanda aka saba da su shekaru aru-aru. Zai zo da kyakkyawan salo da kyakkyawan siga da saƙo na musulunci tacecce cikin aminci, cikin mutunci, cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, wanda shine tarbiyya da koyarwar ɗariƙar Ƙadiriya. Da masoya da maƙiya baki ɗaya a faɗin duniyar nan, waɗanda duk suka san ɗariƙar Ƙadiriya, wannan ita ce babbar shaidar da ake wa ɗariƙar Ƙadiriya da mabiyanta. Ɗariƙa ce wacce take koya wa mutane mutunci, karimci, inganci, imani da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali, tare da tsare ingantacciyar tacacciyar koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ba tare da wani sirki ko wani gauraye ba. Tsantsantacciyar sunna ta ma'aikin Allah, ingantacciya lafiyayya, da ingantacciyar koyarwa ta Alƙur'ani mai tsarki. Na tabbatar wannan gidan rediyo zai massala muryar Ƙadiriya, zai massala koyarwa da tarbiyya ta ɗariƙar Ƙadiriya. Haka duk wasu gutsuri-tsoma da wasanni ba za su samu kafa a nan ba, ba za su samu mashiga a nan ba, insha Allahu ta'ala. Ina bayar da shawara a yi ƙoƙarin a ci gajiyar irin kafofi duk da Allah ya kawo mana da fasahohi na wannan zamani, yadda za a daɗa faɗaɗa yadda saƙon wannan rediyo da kuma talabijin da muke sauraron ita ma bayyana ta ba da jimawa ba, insha Allahu ta'ala, zuwa ga al'umma mafiya yawan masu sauraro, ya zama saƙon yana isa gare su a salo da siga mai ƙayatarwa, mai gamsarwa.
To akramakallahu, saƙon malam na ƙarshe ga ƙadarawa ko kuma 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, musamman da bayyanar wannan tasha ta Ƙadiriya Rediyo.
To, saƙona na farko ga 'yan uwa ƙadirawa a matakin farko, alhamdulillahi, ga fage Allah ya bamu da za mu sukuwa ta alkhairi. Ya kamata duk wani wanda Allah ya wata baiwa wadda za ta amfani addini, za ta amfani al'umma, to ga fage ya samu. Na tabbatar ma'abota jibintar lamarin wannan kafa ta yaɗa labarai, ƙirjinsu a buɗe yake, ƙofofinsu a buɗe suke, za su rungumi kowa, za kuma su yi maraba da kowa. Da haka, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. A mataki na biyu kuma, Ga ɗaukacin al'ummar musulmi, kirana, ita Ƙadiriya ba ta da wariya. Ƙadiriya sauti ne na musulunci baki ɗaya. Wannan shi ne abin da za ka gani a aikace a wannan ƙasa tamu mai albarka. Duk wanda ya san tarihin wannan ƙasa ya san ƙasa ce ta Ƙadiriya gaba ɗayanta, babu wani sofani. Amma irin koyarwa ta ɗariƙar Ƙadiriya ta rungumar duk mai la ilaha illallah, ta maraba da duk wanda ya ƙunsu a ƙarƙashin inuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko da an samu bambancin fahimta, ko da an samu bambancin mashaya, ita Ƙadiriya ba ta da tsaurin ra'ayi da zafin kishi wanda ya wuce haddi, wanda zai zama ta ce sai Ƙadiriya kurin ta sani, sai a ra'ayin Ƙadiriya, sai mashayar Ƙadiriya. Shi yasa Ƙadiriya ta karɓi kowa a wannan ƙasa mai albarka. Sauran ɗariƙu da ba Ƙadiriya ba, shi yasa suka samu gurbi, suka samu mazauni, aka yi maraba da su, suka samu kafuwa. Waɗanda ma ba ɗariƙun suke ba, masu sauran fahimce-fahimce a addinin musulunci, duk saboda tasirin irin koyarwar ce ta ɗariƙar Ƙadiriya ta rungumar duk mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa kowa zai shigo ƙasar nan zai gabatar da hajarsa ta addini, kuma ba tare da ya fuskanci wata tsangwama ko ta barazana daga al'ummar musulmi na wannan ƙasa, waɗanda digin-digin kowa ya san cewa Ƙadirawa ne ba. To ina amfani da wannan dama ina kiran ɗaukacin al'ummar musulmi masoya Sayyidina Rasulullahi, duk da wannan kafar yaɗa labarai tamu mun kira ta da sunan Ƙadiriya Rediyo, wannan baya na nufin cewa a fagen masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani bare a tare da mu. Duk wanda yake ƙarƙashin inuwar Sayyidina Rasulullahi ya tabbata cikakken masoyi ga Sayyidina Rasulullahi, to wannan rediyo tasa ce. Ina amfani da yawun ma'abota wannan rediyo, ina miƙa gayya ga dukkanin al'ummar musulmi masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muna maraba da su a wannan gidan rediyo mai albarka. Kuma dukkan zumuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mu, kamar da Imamu Al-Busiri yake faɗa: fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. To ina fata gaba ɗayan mu haɗa cikin hidimar Sayyidina Rasulullahi da tafarkin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine koyarwar Ƙadiriya, shine shiryewar Ƙadiriya. Da fatan Allah ya bunƙasa wannan kafar yaɗa labarai tamu, Allah ya inganta ta, Allah ya amfani addini, ya amfani al'umma da ita. Waɗanda suka assasa wannan kafar yaɗa labarai, suka share hawayen Muhammadawa, suka sanya idaniyar masoya Sayyidina Rasulullahi, mabiya tafarkin ɗariƙar Ƙadiriya da masoya Shehu Abdul Qadir a duk faɗin duniya, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman shi mu'assisin wannan kafa, Alhaji Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, wanda alhamdulillahi wannan ba abin mamaki ba ne idan wannan alkhairi ya fito ta hannunsa. Reno ne na Shehu Malam Yusuf Makwarari, Allah sabunta rahama gare shi. Bayan Allah da suka rayu suka fanshi Ƙadiriya, suka fanshi Muhammadiyya, ba da dukiya ko da aljihu ko da ba ko da lokaci ba, da rayuwarsu baki ɗaya suka fanshi wannan addini. To idan mun samu a cikin tsatsansu, a cikin koyarwarsu da tarbiyyarsu da renansu, Allah ya fito mana da waɗannan zaƙaƙuran jajirtattun masu hidima ga addinin Allah, masu ƙoƙarin karkaɗa wannan tuta ta ɗariƙar Ƙadiriya, wannan ba abin mamaki ba ne. Allah ya saka masa da alkhairi, shi da dukkan wanda ya taya shi ya taimaka masa akan wannan gagarumar hidima. Gaba ɗayan ma'aikatan wannan kafar yaɗa labarai waɗanda da su ake wannan faɗi tashi na assasa wannan babbar cibiya ta alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu hazaƙa da basira da juriya da haƙuri da kuma basira ta ƙwarewa a wannan fanni. Insha Allah ya zama wannan rediyo namu ya ciri tuta, ya yi kyakkyawan suna, ba a Najeriya kawai ba, ba a yammacin Afirka ba kawai, ba a nahiyar Afirka ba kurin, A duk duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.